Rabonka.
Naka ne.
Rabonka.
Rabonka.
Bai gudunka.
Rabonka naka ne.
Rabonka. Bai gudunka.
Kashi na bakwai.
Bayan ya faɗa min cewa sunanta shine Ummu Sulaim, na ƙagu in ga fitowarta, don in ga ko wadda na ragewa hanya ce waccan ranar ita da abokiyarta. Sai ko gata tana tunkaro inda muke zaune, tab, ita dai ce ko, sai wani zumuɗi nake ta yi, sai ta yi muna sallama.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannunku da zuwa.
Yauwa Ummu Sulaim, ya karatu?
Alhamdulillah, ya gida?
Mun gode ma mai duka. Amma gaskiya kin iya haɗa abinci sosai.
Na gode.
Masha Allah, ina ma a ce na samu wadda ta iya irin wannan haɗin. Sai ta yi murmushi. Na tambaye ta. Wai shin kin gane ni kuwa?
Eh, sosai ma.
Sai ta tashi cikin kunya, shi kuma Malam Ladan yana ta kallona cikin murmushi. Na tambaye shi idan zai bani dama in riƙa zuwa zance wajen ƙaunar shi. Ya bani dama, sa'an nan na ce ya tambaya min ita kuma. Ya ce sai bayan sallar isha'i zai yi min samata. Daga nan kawai na je masallaci, na ta roƙon Allah ya haɗa mu ni da ita idan hakan alkhairi ne. Bayan sallar isha'i, Malam Ladan ya ja ni gefe, na tambaye shi in har ya tambaya min ƙaunar tashi, wato Ummu Sulaim. Ya ce min ya tambaye ta, sai dai ya yi shiru. Na ga kamar ya ɓata huska, na ga ranshi a ɓace. Kawai sai na ce mishi, wani ya riga ni ko? Zan ba da bai, sai ya dafa kafaɗata, sai ya ce, kai, wasa nake yi maka. Ta amince, amma sai dai gobe, domin daren yau yana ɗaya daga cikin daren da take karantar da mata. Kenan ka gani, sai dai gobe in Allah ya yarda. Kuma ya ce da safe tana zuwa école, don haka ka dai gane. Na yi farin ciki matuƙa, sama hanyar dawowa gida ina ta hamdalla, har na yi wa wasu almajirai sadaka. Na kasance cikin farin ciki duk tsawon dare. Na samu kammala rubutun da ban ida ba, kuma na samu yin sallar dare, na kuma samu sallar asuba cikin jami'i. Gari na wayewa, bayan na shirya, na zo bakin gidansu. Sai ko na yi daidai da ta fito za ta je école, kawai na ɗauke ta. Bayan mun gaisa, ina tuƙi sai na ce yau me yasa ban ga abokiyarta ba? Take faɗa min yau ba ta da première heure ne. Ina so in faɗa mata irin yadda nake son ta. Na yi shiru ina tunanin ta ina zan fara. Kawai sai na tambaye ta, yau ba ta yi min nasiha irin wancan ranar ba. Sai ta ce min yau ba ta ga na yi wani abin da za ta yi min nasiha ba ne kan shi, shi ya sa. Na sake tambayar ta wace shawara to za ta bani bisa kai ga sha'anin duniya na yau da gobe. Ta ce mini ita dai a komai takan daidaitawa ne. Sai gashi mun zo inda za ta sauka. Sai da ta sauka ban faɗa mata irin yadda nake son ta ba.
Kin ga na kamu, na kamu, na kamu. Wallahi.
Sai na ce mata, ke, sai ta dawo. Ko da na ce in buɗe baki, sai ta ban haƙuri dan ta manta ba ta ce min ta gode ba. Kuma ta ce kada in manta yau in zo gidansu. Kawai sai ta wuce. Kai, ta bar ni da ciwo cikin zuciya.
Soyayya ta kama ni. Naga idanu saman ki, masoyina ya baki. Na aminta.
Mun gode da saurarar da kuka yi.